Masu daraja da matsayi. Dama watannin shekara wata 12 ne, sai daga cikinsu aka cire wata huɗu. Akwai watan Almuharram, shine farkon shekara, sai watan Rajab, sai Zulqa'ada, sai Zulhajj. Su waɗannan guda uku jere, sai kuma ɗan wancan watan da muka ambata, watan da ake cewa watan azumin tsofaffi. Wannan watan ne shine gaba ɗaya musulunci ya doka ana lissafi a tsarin shekara gare shi. An san da sanin dai ba shine watan da aka haife na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a watan Rabiu Awwal, ittifaqan kowa ya yi da wannan. To amma kuma sai aka ɗauki lissafi a wannan watan Almuharram, saboda bayan an dawo hajji ne, hajjatul wada, an san dai hajji ne guda aka yi. To sai bayan kuma aka gama komai da komai, har wannan aya ta sauka ta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-din. Wannan aya dai kamar ita ce da take marufi akan abubuwan suka shafi addinin musulunci. To ya kamata a ce an yi bayani akan shi, duk da dai an ɗan samu saɓanin watanni an yau wata, wasu za su ce yau 5, wasu za su ce yau 6. To dole ka ɗauka, sanda ka ɗauka 5 gare ka, to sai ka yi ashuranka, sanda ka ɗauka 6 gare ka, sai ka yi ashuranka. A gurin wani ranar Talata ne ko a gurin wasu kuma waɗanda suke 5 yau, to kaga ranar Laraba ne. To ya danganci dai lissafin ka. An san sanin dai dama idan iskalin da aka samu wajen Arfa a bana, saboda an yi tunanin Arfa za a kama ranar Lahadi ne, sai ya kasance aka yi Arfa ranar Asabar. Dan mutum shi tsarin kwanakin wata, an yi ɗauki azumi ranar Litinin, an yi sallah ranar Laraba, mafi yawan mutane ranar Laraba aka yi sallah. To kaga kamata kila ɗan hankali ne za mu amfani da shi, a ce azumin sallar ta zo ranar Litinin, an yi Arfa kamar ranar Lahadi. Amma dai da yake shugabanni suke yan da suka ga kamar shi ne mafi dacewa, kuma zan rububi musu a haka, sai suka yi Arfa ranar Asabar, aka yi sallah ranar Lahadi. Ya kasance a yau wasu shida gare su, a yau wasu biyar gare su. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani a cikin surar Tauba, wanda girman wannan watan na Al-Muharram. Allah da ya jera tsarin watanni duka, sai ya cire wannan watan, yake cewa bismillahir rahmanir rahim, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Ma'ana yake cewa tsarin watanni a cikin shekara wata 12, daga cikinsu akwai watanni guda huɗu waɗanda aka keɓe, waɗanda ba a yaƙi a cikinsu. Ko lokacin jahiliya ba a yaƙi a cikinsu, balantana wani lokacin musulunci, saboda matsayinsu. Aka ce da mutum zai kashe maka uba, to ka zo ba a gan shi ba sai daidai irin yau, to dole ka haƙura sai ran da wannan watan ya fita a tsarin su, saboda ba a yaƙi a ciki. To a wannan wata Al-Muharram sai aka ɗauki lissafi. Mun sani dai a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a yanzu ana lissafi shekara 1446. Mun san kamar satin da ya wuce za ka ce da 45, amma duba da wannan shekara ta rage ta kama, ya kasance da 46. In aka dibi tsari, ma'ana lissafi, muna lissafi kamar kala huɗu daban-daban. Akwai aihuwarsa gaba ɗaya kwata-kwata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan shekarar yanzu yana da shekara 1499 a aihuwa. Amma mun san sanin ana samun wata 2 nan daga ko uku, safar da ya ƙare ga wata 2 kenan, to zai zama shekarar shi 1500 da haihuwa. To an sani kuma sai da shekara 40 aka aiko shi. To kaga a aike kuma yanzu ya zama shekara 1499 aikan shi, saboda in ka cire 40 cikin 90 zai ban maka 50. To kaga haka ke. An san kuma daga hijirar shi daga Makka zuwa Madina shine 1446. A wafatin shi fa a yau ya kasance 1436, saboda in manta ba, ai ya shekara 10 ne a Madina bayan hijira sannan ya wafati. To kaga shekarun shi na a duniya kwata kwata kenan a aihuwa yanzu muna da shekara 1499, wanda muka ce yanzu yan watanni kankane suka rage ya zama shekara 1500 daidai. To sai wannan azumin da ake na Ashura, an san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan azumin tun lokacin jahiliya ana yi, saboda tseren da Annabi Musa alaihi salatu wasalam daga sharrin Fir'auna, sai kasance Yahuda suna yin wannan azumin.
Dalilin da yasa dai har musulunci ya zo kama yana yi ana yi, shi ko musulunci sai ɗora aka kama yi haka. Akwai hadisi ya guda uku a hadisin a Muwatta Malik. Muwatta Malik shine littafi mafi girma a musulunci in ka cire Alkur'ani, saboda ba littafin ma da yayi sa'an shi. In ka cire Alkur'ani ba littafin da ya girme shi, saboda Imam Malik an haife shi shekara dubu ɗaya a abuwan hijira na da shekara 93 mafi yawa a lissafi. To kaga in ka ce wa fati sai na rasulullah ka cire 10, kaga kenan an haife hijira na da shekara 83. To kaga ashe kenan an rubuta Alkur'ani ba jimawa aka haifi Imam Malik, saboda dama an rubuta Alkur'ani kusan ne a gama komai da komai kusan shekara cikin 80 ko kusa da haka dai haka a lissafai dai wanda aka lokacin da su Hajjaji bin Yusuf aka yi abin da aka yi aka rubuta shi. To shi yasa dukkanin wannan masabobin ga guda huɗu, dukkanin su uku ɗin nan suna ƙasan masabar Imam Malik. Akan shi Imam Malik mutum da aka yi a Madina ne, sannan ya yi karatu daga Abu Hanifa, amma saboda shi Imam Malik ba tabi'i ba ne ko ba sahabi, amma tabi'i tabi'i. To amma saboda tsananin ƙwaƙwalwa da karatu, sai da shi ma Abu Hanifa da yake tabi'i ya dawo ya yi karatu gare shi. Haka Imam Shafi'i mai masaban Shafi'iyya shi ma ya zo ya karatu ga Imam Malik. Haka Ahmad dan Hanbal, shi kam ba ma wai ɗalibin Imam Malik ba ne, a'a, almajirin almajirin, saboda almajirin Imam Shafi'i. To shi kasa a'a dukkanin wata hujja ta ƙare a gidan Malikiya ko kuma a gidan Muwatta Malik. Hatta da ko Bukhari da ake tinƙafa da shi, mafiya hadisan zaka same su duka mafi yawa a hadisan Muwatta Malik ne aka yi amfani da su a ciki. To shi yasa hujja mafi ƙarfi wanda ake magana akan ta. Yake cewa hadisi na farko, hadisi na 662 a cikin Muwatta Malik, ya ce an fa hadathani Yahya. Yahya ne Yahya Laythi, wanda shine yayi ruwa da yake cikin Muwatta Malik, an buga ta ya kai bugu sama da 40 daban-daban a gurin mutane. Yace ai an Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi. Hisham bin Urwa sahabi tabi'i ne, shi ba sahabi ba ne. Dan Urwatun Zubairu ne. Urwatun Zubairu ne dan uwa ne na Sayyidatina ko kuma dan ɗa ne na Sayyidatina Aisha ta hanyar yayarta Sayyidatina Aisha. An san kowa ce matar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An san tana da yaya diyar Sayyidina Abubakar. Ya Sayyidina Abubakar ita ce ta hanyar da aka samu wannan Urwatun Zubairu. To ta hanyar shi aka samu wannan hadisi. Shi wannan hadisin na Imam Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance an zo an kama mutanen Yahudawa suna azumin Ashura, amma a lokacin jahiliya. To manzo Allah shi ma da ya tashi ya je garin Madina, bayan sauka a garin Madina sai ya kama yin wannan azumin su ma irin na Yahudawa, amma kan dan a farlanta azumin Ramadan. Da aka farlanta azumin Ramadan, to dama saboda musulunci in yana samu in ga abu wanda yake farali a gurin Allah subhanahu wataala, ga wanda bai kashi in suna tafiya lokaci ya sai a dakatar da wannan. Mun san da Imam Malik ya ce azumin sita Shawwal haka ko ya ce ya karanta saboda kada jahilai su rantsar da shi a cikin watan Ramadan. To sai manzo Allah ganin cewa a to wannan Ashura Yahuda suke, to ga namu na farali, sai ya ce to duk wanda ya ga yana iyawa yana iya Ashura, wanda bai ga bai iyawa kuma ya aje, ba dole ba ne. Ma'ana ba a umarni, ma'ana ba a ce dole sai an yi ba, amma in ka ga dama za ka iya yi. Saboda inda ya farlanta shi a lokacin to zai zama azumi ya zama farilla, tun da dama kan Ramadan ya zo shi kaɗai ne ake yi a matsayin azumi. To da yake haka sai ya kasance mutane suka ɗauka cewa to ai yanzu gaba ɗaya ba a yin Ashura kwata-kwata saboda wasu dalilai. Wannan ba na son in faɗi wasu abubuwa, amma abin da ya sa mutane wasu suka ce ba a yi saboda wanda ya ƙarfafa a yi azumin Sayyidina Umar ɗan Khattab, su kuma suna ɗan saɓani Sayyidina Umar saboda shi ƙarfafa wannan azumin. To dalili haka hujjoji ɗin nan dai ana ganin cewa akwai inda kamar korewa ne ake. Mun fara ambata shi, amma za mu ambaci hadisan da suke arara waɗanda Allah manzo Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta a yi azumin Ashura da Tasu'a. Yace wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sama Ashura wa amara bi siyami. Wannan hadisi na Ibn Abbas, an san Ibn Abbas ƙane ne daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan dan Sayyidina Abbas ne. Abbas kuma babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ana kiran shi tarjumanul Qur'an. To shi ka san muka samu wannan hadisi na cewa manzon Allah yayi azumin Ashura.
Kuma ya umarta a yi. Sai kuma hadisin Abi Qatada, ya ce an Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an siyami yawm al-ashura fa qala yukaffir sannatul madiya. Shi kuma na hadisin Abi Qatada ne aka zo ya ce an tambaye manzon Allah azumin Ashura menene matsayin shi? Manzon Allah ya ce ai azumin Ashura in kai shi yana gafarta ma dukkanin zunuban kan shekarar ta gabata. Kaga shi ma dai azumin shi ba abin bari ba ne. Sai muka sake samun kuma hadisin Ibn Abbas ya wuce, ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la in baqiti ila qabili la asumanna tasi'a. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ce wallahi idan ma'ana lokacin shi a zahiri ya kai baɗi, ma'ana ya azumin Ashura ne bai yi na Tasu'a ba, ya ce in lokaci ya shekara in ta dawo sai ya yi Tasu'a da Ashura. Tun da kanka ya ce in baɗi ya zo zai yi Tasu'a, ka kenan ya yi Ashura. To kawai abin mamaki, abin da ake tabbatar wannan hadisi ma kawo shi ƙarshe, duk hadisan da suka zo na ƙarshen wafatin manzon Allah su ne hadisai mafi ƙarfi. Da a ce an yi hadisi shekara 5, to amma ga wani hadisi na yanzu kuma ya ci karo da wancan, to wannan ake ɗauka saboda shi ya zo aqibatul amri kuma ko kuma ce aqibatul umri. Wannan hadisi shine na ƙarshe saboda hadisin nan shekara ba ta sake dawowa. Manzo Allah ya fati ila rafiqil a'la. To duk wanda suke ta baya azumin Ashura da ko Tasu'a, to in dai a'a ahalus sunna dai sai dai ke mutum ko wata manufa shi ko wani abu, amma wannan azumin son samu ma abin da aka so wani farkon azumin na farkon watan nan gaba ɗaya har zuwa kwana 10 dukkan azumce su, ko ba komai ba farkon shekara ne ya kasance an buɗe littafin mutum a farkon shekara da ayyukan alkhairi, musamman ma azumi. To amma dai kun ji dai hujja akan cewa wannan azumin Ashura da Tasu'a ana yin shi. In muka lissafa a yau muna da 5 ga wata a lissafin wasu, wasu lissafin wasu ana da 6 ga wata. In kan lissafa ka ce yau 5 misali, ko kuma ɗauka na farko, in ka ce yau 6, yau Juma'a, kaga Asabar za ka ce 7, Lahadi za ka ce 8, Litinin za ka ce 9, za ka yi Tasu'a kenan. Talata za ka ce 10, za ka yi Ashura. Wanda kuma ya ce shi yau 5 yake da shi, shi kuma Talata zai yi Tasu'a, ranar Laraba zai yi Ashura. Ya danganci dai lissafin kowanne, saboda kowa ne muna fatan da Allah sa mu dace. Za mu aje nan, kasanto lokaci ya rige ya yi. In akwai tambaya, in ba ku sai a yi addu'a a tashi. Akwai tambaya? Khalifa. Yi mana addu'a.
Malam, ina tambaya.
To, a bari.
Sai Ashura cikin wannan wata aka yi shi?
Eh?
Cikin wannan wata aka yi?
Shine wannan wata Almuharram, shine farkon shekara wannan watan da Eh.
Wannan wata. Wannan hima.
Eh, yau 5 gare a wani lissafi, wasu kuma yau 6 gare shi. Ai mun faɗa tun farko muka ce ka san da an yi Arfa ranar Asabar. Wanda in mutum kamar tsarin da duk iyayenmu da suka faɗa mana ga sunan su ba mai masara. Ai ana cewa ran azumin kuran layya, haka lissafi ake cewa. Kasan shi Bahaushe zai faɗi abu kamar ma hadisi ne, mafi a taron azumin ran layya. Kaga inda da hankali za mu yi amfani, a ba za a yi sallah ranar Lahadi ba. Sai dai a yi sallah ranar Litinin. Saboda ranar da aka ɗauki azumi. Ba san ba an fahimta ba.
Na gane.
To kaga sai ya kasance kuma kawai sai aka ce Arfa ranar Asabar. Kaga an dawo da shi kenan. Kaga a gurin wasu ma ranar Lahadin ma ranar 9 ne ga wata, ko kuma kila ma ƙasa ga haka ma. To sai aka yi, to kaga sai san cewa wasu za su ce yau 5 gare su. Wasu za su ce yau 6 gare su. In kai masu ɗaukar 6 ne, ranar Litinin a Tasu'a, ranar Talata Ashura. In wasu suka cewa yau 5 gare su, ranar Talata Tasu'a, ranar Laraba Ashura. Kaga duk sanda dai mutum ɗauka dai ana dai son mutum ya azumce shi. Dan Allah sa an fahimta.
Amin.